Dacewa. Matar alkhairi, matar alkhairi, matar alkhairi.
Hai. An gaya miki ɗan wani aiki ne na ɗan samu haka. Sai na ce ya kamata in siyo mana ɗan lemu, kin san mun daɗe ba mu sha ba.
Ni ma dai gaskiya abin ya bani mamaki. Na ce kuɗi ka samu haka?
Eh, ki ɗan sha mana. Na san kina son Mirinda sosai ai. Ki ɗan ƙara sha mana.
Ke, Sakina. Sakina, me yake faruwa ka?
Baba, idan Bashir ya zo, ka ce ya yafe min. Ni kuma duk abin da ya min na yafe masa.
Sakina, wa'adin ki yayi. Haka Allah ya hukunta.
Salamu alaikum. Allah shi gafarta malam. Salamu alaikum malam. Malam, ga jinin ne na kawo. In je kenan? To.
Ɗan adam da rashin imani yake.
Allah shi gafarta malam.
Na'am.
Ɗazu na zo na ga kana wuridi kace in je in dawo. Amma komai dai ya yiwu ko? Allah shi gafarta malam.
Eh, komai ya yiwu to, amma kuma ai da saura. Jini kurin ka kawo, ban ga ka kawo min haƙorin ba.
A ma ai baka ce min da haƙuri ba, jini kawai ka ce in kawo fa.
A'a, lokacin da ta mutu ba ga tana murmushi ba? Tana haske haƙorin. To ai shine arzikin ai.
To amma shi aran ma a ciro haƙorin raƙumin mana.
A'a, haƙorin raƙumi ba zai yiwu ba, mazan abin ne ta ba dai ko.
Kai.
A'a, to maza maza ka je ka makwantan ka tono mun haƙorin, ta tafi da arzikin kenan.
To ni na haƙorin ba zai ba.
Ai ba zai yiwu ba, sai dai kuma a kashe ka.
To a ran ma an riga an binne ta ne ai.
To ka kashe ta ma balle ka ciro haƙori? Tafi da Allah ka je ka ciro mun haƙorin ne ka kawo mun. In kuma so kake a ce ta tafi da arzikin gaba ɗaya, ta tafi da shi kenan.
Na lillahi.
A'a.
Hai.
To ko baka san arzikin ne?
Wa zai ƙi arziki?
To tafi ka je ka ciro mun haƙorin. Ai ta tafi da shi kuma gaba ɗaya.
Ina na jefa kaina. To.
Ha. Ai muguntar a kanka za ta ƙare kai ɗaya tun da baka yarda da abin da baiwar da Allah ya ma ba.
Ya zama wajibi in je maƙabartan nan in tono matar nan in cire haƙorin nan nata kamar yadda malam ya faɗa. Ah, to a kan me ma ba zan je maƙabarta ba? In har zan iya kashe ta, to me zai hana ni tono ta sannan kuma in cire haƙorinta? Ai wannan ba wani babban aiki ba ne a gurina. Akwai matsala fa, Allah shiga gafarta malam.
To me matsala?
To ni fa na je gaskiya na ka wallahi gawan nan ta ƙi taɓuwa. Da ni nake taɓa ta tana raye, amma kwata-kwata yanzu wallahi abin ya ƙi yiwuwa.
Ka ce mun kurin imani ne ya saukan maka. Kuma fa ba a dukiya ƙazamar dukiya kamar wacce kake buƙata idan mutum ya sanya imani a zuciyarsa. Matuƙar kuwa ka kasa taɓa ta, to fa kuma kai ka taɓu.
Ban gane na taɓu ba.
A to hakan ma da kake renawa, to sai ka kasa kamar ya haka.
Garin ya aran ma ka fahimtar da ni in gane mana.
A'a. Ai kurin ka je ka ciro min haƙorin nan, amma matuƙar ka kasa taɓa ta, to kuma fa kai ka taɓu, domin wannan suturar da kake sakawa kake zuwa guri na ma, to wata ran sai ta gagare ka.
Aran ma ko kai ba za ka iya ciro haƙorin matan nan ba.
Ka kashe mutum ɗin Allah ya barka haka? Kai baka yi arzikin ba, ka raba ta da duniya, duk ga irin biyayya da take maka, kuma na ce ma ka to min da haƙorin nata, ni baka biya ni haƙƙina ba, kuma ka dawo min a gurguje ka ce ka kasa.
Aran ma to me mafita yanzu?
Babu wani abin yi wanda ya wuce ka je ka ciro min haƙorin nan. Idan kuma ba haka ba, sai ka fara irga kanka matsaloli tun daga ranar yau har Allah ya karɓi ranka.
Aran ma wace irin matsala kuma?
A haka za a barka? Ka kashe mutum ɗin Allah ya barka? Kai baka yi arzikin ba kuma a barka haka? Ni kaga tafiya ta wani aikin zan yi. Sakataram gum, sakataram gum, sakataram gum. Ya ganta banda ni, in ya katta ya fusata, a'a ya huce, sakataram Gum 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 ita kadai banda ni gum. Yawwa, to buƙata ta biya.
Abba, ka ji abin da ya faru kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, kai. Sakina, Bashir, Sakina kai ka kashe ta. Duk irin abin da Sakina take yi maka, duk irin sadaukarwar da Sakina ta yi maka, da irin gudunmuwar da ta baka a rayuwarka, irin wadda a duniya ba wanda ya baka irin wannan gudunmuwar. Amma saboda son zuciya da shaidani, ka biyo son zuciyarka da shaidaninka, ka yi sanadin yarinyar nan ta bar duniya. Ashe kai ne ka shayar da ita gubar da jini yake zuba a jikinta na samu. Bashir, wannan wace irin duniya ce? Wani irin biyewa soyayya shaidani kai ne a cikin wannan ra'ayin naka? Wannan duniya wani irin rashin aminci take da shi ne? Abin da kai wa Sakina, duk duniyar Ubangiji babu wanda ba za ka yi wa ba. Wallahi za ka iya wa mahaifiyarka, za ka iya kashe ni, za ka iya kashe mahaifiyarka. Saboda gudunmuwar da wani yarinya ta baka, ni kawai haifar ka na yi, amma a duniyar ka ban maka irin ta ba. Ka biyo shaidani har ka zartar mata da wannan mummunan hukunci dan ka ga kyau a rayuwarka, to har abada ba za ka ga daidai a rayuwarka ba. Kuma tashin hankalin duniya sai ka gama ganinsa, kuma kana cikin ganinsa, sannan akwai tashin hankalin lahira ina cin yana binka wanda ba zai lissafu ba, ba zai kidayu ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban aliman. Baka san da wannan ba ne? Baka san da irin hannun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yi akan kashe mumini ƙwaya ɗaya ba? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya kashe rai ƙwaya ɗaya kawai, kamar ya kashe duk ran duniya ne. Ballantana rai irin na Sakina, ballantana rai irin na Sakina a wajenka. To ni ban ce Allah ba zai gafarta maka ba saboda wannan halin da ka shiga, saboda sarkin da ya halicce ka sarki ne mai yi wa bayansa rahama idan sun tuba. Amma ina tabbatar maka ka sani jininka halattacce ne a cikin kowace shari'a. Ta iya yiwa watakila Ubangiji ya dube ka, tunda shi ya halicce ka, ya gafarta maka abin da ka yi wa Sakina. To amma ni ba zan iya zama da kai ba. Wajibi na in tashi in baka nesa da kai, kusa da kai. Dole ne ka ƙyanƙyami bala'in da ka aikata a rayuwarka, to ba na son ya shafe ni, don ba ni na aikata ba. Abin kunya ne a wajena in zauna kullum fuskata tana ganin ka, ina kallon abin na tuna abin da kai wannan baiwar Allah, waliyar Allah.
Ya saka ya ilu, ya rafta ya ka ya ilu, ya hauta ya ka ya ilu, ya taubata kun faikun ya ilu, ya ifritu ya ilu. Kai. To, kenan in yayi rashin imani kansa, idan kuma imani ya saukan masa kansa, kuma daga gani ba zai imanin ba, in kuma ya yi to kansa, idan kuma ya yi bi babu kansa. Jifa, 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 kai, hauka daga ƙarshe a'a. Jimin, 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 yawwa, to haka ya fi. Ai, amma fa inda ya aikata haka, to shikenan ya kyauta, ya yi wa kansa, babu laifi, ya yi daidai haka ɗin. To amma bari kuma in koma. To, Allah ya ji ƙarai, Allah ya ji ƙarai. Kai, wannan aikin na rana ne. To ai kuma in an yi da ranar akwai matsala. Gara kare, kare kare. To ina zuwa. Kai, to shikenan, to a zauna haka, kowa ya rahin imani a mai masa kansa.
Abin da za mu yi, mu zauna sai mu ƙarasa maganin nan ba ta tsaye bace.
Ai ba magana sama ba ne malam. Ai abu ne da ciwo. Yaron da ina ganin malam kai shi zan yi ga hukuma, duk abin da za a yi kawai a kama. Na roƙi gafara ne a gare ka. Kada in je in kai shi ya zo ya zama wani abu a zage ni a gari, a duba yadda muke da ni da kai. Ba zan iya haƙuri ba, duk abin da ka ji na yi, ka yi haƙuri kawai. Haba.
A'a, idan ka kai shi ƙara, to za ka wahalar da kanka ne kawai. Irin bala'in da Bashir ya jawo kansa kuma yake samun sa ya ishe shi. Bashir ba, sanda na bar shi ya tashi daga inda yake ba iya tashi. Kuma wasu ƙuraje ne suke feso masa har a fuskarsa. Idan wannan ƙurjin ya fito ya fashe ya yi ruwa, to wani ƙurjin ne zai biyo ta inda wannan ƙurjin ya fashe. A wannan hali na bashi. Ya neme ni gafara, na ce ban san ta ba. Na taso na bashi a ciki, babu mai bashi ruwa ballantana i bashi abinci. Bala'in da yake kansa ma kawai ya ishe shi.
Duk abin da ya same shi, shi ya ja, shi kuma ya siya da kuɗinsa. Yaron nan mun ɗauke jininmu ne kai. Duk wani abubuwan da za a yi ba abin da ba kai. Aka zo bikin yarinyar da sauransu ba abin da baka ce kai. Aka zo aka haɗa. Duk a cikin yaran na ba mai biyayya da wanda ke abin da irin ta. Nan take zuwa ta same ni ko bai ta ce ai dai addu'a ba komai. Ba ta taɓa zuwa gidan nan ba ta faɗi wani abu ta ce a samu wani abu a taimakawa mijinta ba. Ta zo wurin nan ta zo ta same ni a nan gurin. Zuwan ta na ƙarshe kenan ta samu uwar ba ta. Ce baba, da haki kai ma a wurinka. Me zai sa ba ka taimaka mishi? Na ce ba wani abu ba ne ko ma me yi.
Komai Allah ya ya haƙuri, ya haƙuri. Je kana da.
A'a. Ya na ganki a nan?
Umma bari kawai, tunanin halin da Bashir
Ɗaya baki gan shi ba Umma, yanda ya zama abin sai ya baki tausayi ke kanki idan kin kalla.
Ba wani tausayin shi da zai bani fa, barin gaya miki, kowane hali zai shiga ba abin da ya dame ni da halin shi. Ai shi rayuwar nan duk abin da kai ma wani sai Allah ya rama masa. Ya cuci mareniyar Allah ya ce zai tafi haka Allah bai rama mata ba, ai ƙarya yake yi. Aure fa ta yi na sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta sai da duk kayayyakinta saboda shi, amma bawan Allah ne ya cuce ta. Ba abin da bata ai a rayuwa duk wanda ya cutar da aure ko mace ko namiji sai Allah ya masa sakayya. In ke mace kika cuci mijinki bai da hakinki, ba shi da hakinki, sai sakayya, kin ga sakayya sai Allah ya saka masa. Haka namiji ma idan ya cuci mace ba ta da haki, haka Allah zai saka masa. To ita shi ya cuce ta, shi yasa Allah yake saka mata. To me abin tausayi a ciki? Shi bai san ga abin da Allah ya ce namiji da wanda zai da wanda zai bari ba ne ya zo ya cutar da ita. Saboda haka dan Allah yana mata sakayya, kuma me abin bakin ciki a tattare da ni da zan tausaya masa? Dalili ke baki tausaya ma yar uwarki ba, kina tausaya ma wani banza can. Me ya haɗa ki da shi banda dalilin ta? Ya ina kika san shi? Mareniyar Allah irin ta ya ganta ya cuce ta. Ai kaɗan ya gani, bai fara ganin komai ba tukuna. Da Allah wuce mu tafi. Wuce mu je ki ma
Umma, da kin gan shi ko abin wallahi ke kanki sai ya taɓa ki wallahi.
ki da Allah gafara can, na ruwana da shi ni kam. Baki tausaya ma yar uwarki ba sai wani banza can.
Kai, gaskiya Bashir yana fama da jiki.
Ai kin gani? Daga nan wallahi ba inda za mu tsaya sai gurin kawu. Dole mu je mu gaya wa kawu halin da Bashir yake ciki.
Ai ina gama rashin kawun ma yana ɗaya daga abin da ya ƙara masa wannan rashin lafiya. Gaskiya.
Gaskiya ya kamata mu wuce mu tafi gurin kawu.
Yanzu kawai abin da za mu yi kenan, mu je mu hau mota mu tafi mu je mu sanar mishi halin da yake ciki.
Shikenan, mu je kawai. Haba kawu. Kawu, ya za a yi ka tashi ka bar mu? Gaskiya kawu, ban ji daɗin wannan kauran da kai ba. Don Allah kawu ka dawo.
A gaskiya Bashir yana cikin wani hali, kuma a halin yanzu yana buƙatar ka. A matsayinka na mahaifinsa bai kamata a yanzu da ya shiga cikin wani hali a ce ka bar shi ba. Ya kamata a ce kana tare da shi.
A gaskiya kamar inda kika faɗa haka ne. Ni mahaifin Bashir ne, kuma Bashir ɗana ne. Bani da ikon in kankare wannan suna na cewa ni ubansa ne kuma shi ɗana ne. Wannan yankin naku kwata-kwata a zuciyata bani da sha'awarsa, bani da sha'awar kuma ranar da zan koma shi. Ban ce Allah Ubangiji ba zai yafe wa Bashir abin da yi ba, bawansa ne, duk lokacin da Ubangiji ya yi nufin yafe masa zai yafe masa. Amma ba ni na halicci Bashir ba, haihuwarsa kawai na yi. Ba zan iya ɗaukan nauyin irin masifar da ijawo ya ɗora a kansa mu ɗauka tare da ni da shi ba zai yiwu ba. Kuna da masaniyar abin da iyo matarsa. Matarsa inda duk matar kirki ta kai, ta kai. Matarsa irin matan da ake musu shaida da gidan aljanna ne tun a gidan duniya. Kun sani cewa babu irin nauyinsa da bata ɗauka ba na rayuwarsa ciki da waje. Abinda matar Bashir ta yi masa, uwar Bashir ba ta yi masa ba, uban Bashir bai masa ba. Wannan matar ta hana kanta abinci ta bashi, ta hana kanta bacci dan shi yayi, ta hana kanta farin ciki dan shi ya samu farin ciki a zuciyarsa. Amma daga ƙarshe Bashir ya rasa abin da zai saka mata da shi, shine ya yi sanadin barinta duniya ko kuma in fito fili in ce muku ya kashe ta. Ba zan tausaya masa ba. Babu ruwana da Bashir.
To shikenan kawu. Tunda ka guje mu, mu za mu rinka kawo maka ziyara.
Da kun taimake ni, amma kuma dan Allah da Annabi idan kun kawo min ziyara kar ku da ku yi min maganar zancensa. Ba na so. Tashi ku tafi, Allah ya muku albarka.
Mun kawo. Sai an jima.
In kin ga halin da Bashir yake ciki, wallahi sai kin tausaya masa.
Duk abin da ka ga Bashir yake ciki, shi ya jawo kansa. A rayuwa duk wanda ya ce shi zai cutar da maraya, to wallahi bai ga komai ba. Masifa yanzu ya fara gani, kuma ba zan taɓa yafe masa ba.
Hajiya, ki haƙuri, Bashir ɗanki ne, yana buƙatar addaki.
Ina ruwana, ya san ɗan na ne ya cutar da ita? Wannan yayi wa kansa ne. Saboda haka wahala yanzu ya fara sa hannu, ga fili ga mai doki, kuma ba zan taɓa yafe masa ba.
Ya yi
Alhamdulillah.
To madalla. Watan sai kaga saƙo da gaggawa.
Allah sai na ga sako.
Ce Habibu ma zai je ya kira mun kai. To na ainihin ni in bullo wurin almajiri sai na ga sun yawa. Sai ce ka zo nan don zuwa ka zai yi amfani. Sanin kanka ne dai ka san yadda abin nan yake tafiya game da Bashir da mai ɗakinsa. Duk wani abubuwa dai an san shi. To amma ina so in tambaye ka ina matsaya, saboda wani lokaci na yunƙura kwanakin baya dan kai ga hukuma, to sai na ga cewa idan na kai Bashir ga hukuma za mu rasa biyu. Ita matar tasa yanzu babu ita, ta rasu, kuma ina kai shi na san kashe shi za a yi. To sai na ga kuma da mu bar shi haka muna kallo ranka na ɓaci haka guje masa haka wani duk ba zai yi ba. Nake son wace shawara ya kamata mu yi da kai a game da shi.
Alhaji, mantawa ka yi da irin abin da Bashir ya yi, ko kana so ka ce duk abin da Bashir ya yi baka sani ba ne? Ka san halin da yaron nan ya shiga akan wannan yarinya, duk irin ɗawainiyar da wannan yarinya ta yi da Bashir, ta ba shi kulawa da ɗawainiya irin wacce kai baka ba shi ba a matsayinka na ɗan uwana. Ta ba shi kulawa irin wacce ni da kaina da na haife shi ban ba shi wannan kulawar ba. Ta ba shi kulawa, ta ɗauki nauyinsa, uwarsa da ta haife shi a cikinsa ba ta ba shi irin wannan kulawar. Ta yarda yarinyar nan ta shiga kowace irin matsala, ta shiga kowane irin tashin hankali idan dai Bashir zai farin ciki. Amma ya rasa irin tagomashi da kyautar da zai yi mata da irin wannan sadaukar da ta yi a kansa, sai ya zama shi ne ya yi sanadin mutuwarta. Da abin da ya samu Bashir shi jawo kansa.
To ba komai, na ji na kuma fahimta, amma ni dama babban magana na ai ƙaurace masa da aka yi ya taimaka masa ne yanzu ya kuma ƙara ci gaba da abin nan. Me zai hana ba za a zauna tare ba?
In ka kama Bashir yanzu ka je ka miƙa shi a hannun hukuma, kashe shi za a yi. Idan ka zauna tare da Bashir kenan ka amince irin abin da yake yi. Mummunan aiki kowane iri ne a Islama, idan ka zuba mutum idanu a kansa kana nufin ka yadda da shi kenan. Halali ne ka yi hijira ka guje wa mai laifi. Dalili saboda babu irin kulawar da ban ba Bashir ba, babu irin tarbiyyar da ban ba wa Bashir ba, ba irin kulawar da ban ba shi ba, ba irin gyara shi a duniyar da ban yi ba. To na gama biyan haƙƙinsa da Allah Ubangiji ya ɗora min. Saboda haka idan na bar shi na zauna tare da shi ya aikata wannan mummunan aikin, na yarda da abin da ya aikata kenan. A Islama idan ka zuba wa mai laifi idanu ka zauna tare da shi, to ka aikata laifi, halali ne ka ƙaurace masa.
To yanzu in haka ne malam, da zai hana ba za a ci gaba da addu'a ba? Sai a yi addu'a, ba abin da ya gagari Allah. Sai ga kuma Ubangiji Allah ya karɓi abin, sai ga mun samu ɗaya, tunda ita babu ita ka a rasa su gaba ɗaya. To sai nake gani a ci gaba da addu'a malam, ba yadda za mu hannun mutum ba zai ruɓe yanki yar bai jefar.
Kana da sha'awar in koma yanzu inda Bashir yake? To idan kai kana da buƙatar zama da Bashir, to.
To ka koma inda yake ka zauna tare da shi, ko kuma ka kirawo shi nan cikin gidanka.
Eh, to ai shawara ba komai, duk lokacin da ka zo shawara ai eh.
Babu mutum ya taɓa shan gaba na da maganar nan bai ji miyagun maganganu a bakina ba in ba kai ba.
A to to ni ya zaka yi da ni? Ya zaka yi da ni?
Allah ya sauka.
Amu da amu.
Bari in koma.
Kuma abin nan kuma sai muka ji shiru.
To dama. Ta ka san shi a yau da gobe Allah yadda.
To ba komai.
Za dai a zauna a sake, ɗaliban suna ta ƙoƙari wajen wajen yin addu'a.
To ana da ana yi.
Eh.
To madalla. To Allah tabbatar da Allah tabbatar da shi ma dai tunda dai naka ne.
To babu laifi. Babu laifi. Eh. Amin amin. Eh, dai ne hawa ne.
Eh, sai a tashi a tsaye gaba da eh.
Shi kenan, to babu laifi.
To madalla.
Madalla, masha Allah, madalla.
Madalla, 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 to madalla.
Allah wurin je.
Sarki.
Wallahi na zo, wallahi na zo, na zo gida wallahi. Kai ne shaida, Allah kai ne shaida. Daga cewa ya bata magani ba ni na kai ta ba, kai ne. To ina ruwana? Daga cewa ba ta magani ta mutu, ina ruwana? Kai ka kashe ta, ba abin da. Babu ruwana, babu ruwana, babu ruwana, babu ruwana, ni ba babu ruwana.
Matar alhairi ita ce abokiyar rayuwa. Komai da sarari ita duniya ai lallaɓawa. In dai an yarda da kai tabbas babu ya kai yabawa. Kyakkyawan farci shi ke sa zuci ta gamsasawa. Ka tina da Allah gobe kiyama zai sa kaya. Babu wanda zai ma arziki in ba Allah ba. Babu wanda zai ma talauci in ba Allah ba. Babu mai yaye wala sai sarki Allah. Mai san zuciya ko da yaushe yana cikin wahala. Dogaro gun Allah shi ya zama dacewa. Matar alkhairi, matar alkhairi, matar alkhairi.